Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 83 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Cikin ƙasa da murya ta ce, ni sunana Surayya, kuma ni ce babba a gidanmu, ina ɗaukan girman da Allah ya bani da muhimmanci. Hasiya, ki gaya min iya gaskiyarki, me ke tsakaninki da ƙaninmu Sadiq? Domin hankali na ya tashi da na ga wannan hoton. Ina fatan kada tunanin da na yi ya zama gaskiya. Ba ni da mafita sai na faɗin gaskiya, kuma na tabbata in ma na yi ƙarya sai sun gane, tun da gashi sun samu kyakkyawar hujja. Kaina na ƙasa ina sharar ƙwalla, zuciyata tuni na ji ta tsinke. Na amince zan faɗi gaskiya, amma kuma zan roƙe su kada su raba ni da Sadiq. A lokacin da zuciyata ba za ta iya ɗaukar rabuwa da shi ba. Sajida cikin daka min tsawa ta ce, da ke fa ake magana malama, kina ɓata mana lokaci. Kawai sai na fashe musu da kuka. Surayya ce ta ɗaga ma Sajida hannu cikin ɓacin rai ta ce, kada ki ƙara magana, na faɗa miki. Ta maida kallonta kaina cikin sigar lallashi ta ce, ki yi haƙuri ki gaya min gaskiya, a ina kika san Sadiq? Kaina na ƙasa na ce, na san shi, mijina ne. Sajida ce ta dafe ƙirji kafin ta ce, mun shiga uku. Ita kuma Surayya ina jin sauƙi ajiyar zuciyarta kamar na samun salama. Kafin ta ce, har na tsawon wane lokaci kuke matsayin ma'aurata? Cikin kuka na ce, an fi shekara 3. Surayya ce ta kalli Sajida, ita ma ta kalle ta cikin mamaki. A ran Surayya sai da ta murmusa tana faɗin, yaron nan ya raina mana hankali. Wato tun lokacin da yake hidimar ƙasa ya yi aure ba tare da kowa ya sani ba. Lalle yana da ƙarfin hali. Sajida kuwa mamaki ne ya sa ta ma kasa magana. Ta buɗe baki ya fi sau uku sai kuma ta rufe domin ta kasa yin wata magana. Surayya ce ta miƙe hannayenta goye a bayanta ta tsaya a gabana tana faɗin, menene shaidar zai samu tabbacin da gaske ku ma'aurata ne ba zaman banza kuke ba? Da sauri na ɗago ina kallon ta kafin na ce, wallahi ba zaman haramci muke ba. Kowa a dangina ya san mun yi aure, kuma abokinsa ya sani, sannan a gidan babban mu aka ɗaura mana aure. Surayya ce ta ce, Tahir? Na gyaɗa mata kai. Murmushi ta yi, dama ta san Tahir zai san komai, tunda ita dai bata san Sadiq da wani amini ba bayan Tahir. Akwai tabbacin ya san komai daga farko har ƙarshe. Sajida ce ta kaɗa harshe kafin ta ce, shi yanzu Tahir ɗin da haɗin bakin shi aka ci amanar mu? Ba wanda ya kula ta, ni ina ta kuka, ita kuma Surayya tana ta nazarin maganganuna. Kai tsaye ta ce, cikin jikinki nashi ne? Sai na samu kaina da gyaɗa mata kai. Shiru ta yi tana kallo na kafin ta zauna tana faɗin, me yasa kika amince kika aure shi baki san danginsa ba? Sannan kin zo Gusau kenan, hakan ya tabbatar min da cewa kin san ko mu su waye a gare ki. Ina share hanci na ce, sai daga baya na san ku, amma shi bai taɓa gaya min ba, asali ma ya ce shi maraya ne ba shi da kowa sai kakarsa. Cikin mamaki Surayya ta ce, ban gane ba. Haka kurin na ji ina son na gaya musu komai tun daga farko. Sai kawai na gyara zama na fara ba su labarin wacece ni. Tun daga farko har ƙarshe ban ɓoye komai ba. Auren rakin da na yi tare da aurena da Sadiq da duk abin da ya faru, har implant ɗin da Sadiq ya saka min sai da na faɗa musu. Daga ƙarshe na faɗi gaban Surayya na riƙe ƙafafuwanta ina kuka. Ina faɗin, don girman Allah ku yi haƙuri, kada ku ce za ku raba ni da Sadiq. In kuka raba mu ina za ni? Ba za mu iya rayuwa babu juna ba. Da shi da abin da yake cikina. Na ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka kamar zan shiɗe. Da alamu jikin Surayya yayi sanyi, a ranta tana tunanin dama har yanzu akwai masu banzan tunanin camfe-camfe. Dama akwai mutanen da ke fuskantar tozarci akan abin da ba su da masaniya. Ta kasa ɗago Hasiya kamar wani sashi a ranta ya tausaya ma Hasiya. Sai kuma yanzu ta ƙara yarda dalilin da ya sa Sadiq ya aure ta. Tausayi ne da taimako, daga ƙarshe kuma Allah ya rubuta da akwai rabo a tsawon zaman da suka yi a tsakaninsu. Sajida kuma ido kawai take zarewa cikin firgici ta ajiye yarinyar ta gefe. Ta miƙe tana faɗin, kika ce aurenki na biyu, Sadiq ne na uku.
Mun shiga uku mun lalace. Taurin kan yaron nan ya sa ya ja mana mugun iri a cikin zuri'a. Amma uwarki dai ita ce butulu. Duk alherin da ya mata sai da ta saka da sharrin bin rayuwarsa. Ai ta san ki annoba ce, me yasa ta nace sai ya aure ki? Wannan wallahi zalunci ne. In wani abu ya samu dan uwanmu, na rantse da Allah sai Abba ya ƙarar da duka ahalinku. Matsiyatan banza kawai da wofi. Ta faɗa cikin ɓacin rai. Surayya ce ta daka mata tsawa cikin fushi ta kira sunanta. Sajida cikin fusata ta ce, babbar yaya, ke baki hango abin da na hango ba ne? Sadiq kaɗai gare mu, yanzu in wani abu ya same shi ya za mu yi? Kai tsaye Surayya ta ce, babu abin da zai same shi face abin da Allah ya tsara masa. Da zai same shi da ya same shi tuntuni, tunda ba yau suke tare ba. Ki koma ki zauna ki kuma rufe bakinki a wajen nan. Sajida ce ta koma ta zauna tana faɗin, bazawara fa, bazawara kai ina, wannan haɗin kwata-kwata bai yi ba, da sake wallahi. Ta faɗa tana jin kamar ta rufe Asiya da duka. Tsanar da ta ji ta ƙara shiga ranta. Dama tun jiya take tsine mata tun kafin ma ta san abin da ke tsakaninsu. Ina duƙe gaban Surayya ina kuka ba ni da ta cewa, domin na san irin wannan ranar tana nan zuwa. Surayya ce ta saka hannu ta ɗago ni ta kuma miƙar da ni tsaye, ta zaunar da ni saman kujera tana faɗin, ki rage wannan kukan, kin ga halin da kike ciki ko? Fuska ta shaɓe-shaɓe da hawaye da majina na kalle ta ina faɗin, ba za ku raba ni da Sadiq ba? Sai kawai ta yi murmushi kafin ta ce, ba mu isa mu raba ki da mijinki ba, tunda ai ba mu muka haɗa ku ba, Allah ne. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu alheri zai biyo baya. Ban san Surayya sosai ba, amma kuma sai na ji na aminta da maganarta. Da ta ce na daina kuka sai na daina, na koma na saka hannu. Bayan na saka hannu ina share hawaye na. Sai da na nutsu sannan Surayya ta ce, duk da ina babba bani da ikon yanke komai a rayuwar Sadiq. Yana da magabatansa, za mu koma gida. Zan sanar ma iyayensa. So nake Sadiq ya fahimci babban kuskuren da ya yi na yin aure ba da sanin iyayensa ba. Ta ɗan dakata tana kallo na kafin ta ci gaba da faɗin, Asiya, ki kwantar da hankalinki, ke ma ba laifinki ba ne. Ya zauna da ke da ƙarya kamar yadda mu ma ya lulluɓe mu cikin ƙarya. Ki yi min alfarmar rufe zuwanmu a matsayin sirri, ba za ki taɓa bari Sadiq ya sani ba, kin ji ko? Sai na gyaɗa mata kai kafin na ce, ba zan faɗa mishi ba. Dama kuma ina ta ce masa ya sanar da ku game da ni, sai ya ce yana jiran lokaci ne. Abin da nake tsoro kenan. Ko da yaushe ina cikin fargaba, ina tsoron kada daga baya ku zo ku sani ku ƙi karɓata da ni da abin da ke cikina. Ai ba za mu taɓa karɓar ki ba, daga ke har shegen cikin naki da kike ƙoƙarin danganta mu da shi. Mu Sultana kaɗai muka sani matar ɗan uwanmu. In dai ba ita ba ce ta haihu, ba za mu iya karɓar ta a cikin zuri'armu ba. Sajida ta faɗa haka cikin tsana Hasiya har yana bayyana saman fuskarta. Sai na kasa kallonta saboda yadda na ji kuka ya taso min, sai kawai na ce, ku yi haƙuri don Allah. Kada abin da ke ciki na ya fuskanci hukuncin da ba laifinsa ba ne. Surayya ce ta ɓalla ma Sajida rara kafin ta ce, wallahi da na san abin da zaki kenan da ban zo da ke ba. Jin haka ya sa Sajida ta yi shiru, amma tana ta ƙunƙuni ita kaɗai. Surayya ce ta banza da ita ta koma tana kallo na cikin sanyin murya. Ta ce, kada ki damu Asiya, kin ji ko? Tunda har kun yi aure komai zai zo da sauƙi. Ki rufe wannan maganar, in muka koma Gusau zan sanar da su Abba. Ƙila akwai buƙatar ki zo Gusau domin tabbaci. Zan baki lambar wayata in muna buƙatar haka. Zan taso direban da ya kawo mu zai zo ya ɗauke ki, kin ji ko? Cikin tsoro na kalle ta kafin na ce, Asadi fa? Surayya ta ce, zai san komai daga baya. Kada ki damu, ki yarda da ni. Sai na kasa Musa mata, wayarta ta ɗauka ta yi danne-danne sannan ta ɗago tana kallo na kafin ta ce, na kira ki da lamba ta, ki adana ta, zan kira ki insha Allahu. Sai na bi ta da kallon mamaki na ta samu lamba ta. Kamar ta sani sai ta fara yi min bayanin ta inda suka ga hoton da komai. Surayya ta ce, ba mu sha wani wahalar gane gidan ba tunda baya cikin lungu. Sai dai mun shiga wani gida a can baya. Matar gidan ce ta ce mu zo nan, tana tunanin ke ce. Sai na kasa magana ina ƙara jin tsoron rayuwa. Zaton abin da ban yi zato ba. Ko ni ban san Safiya ta tura wannan hoton ba, sannan ba ni da masaniyar yayarta Kairiya Na mu'amala da ɗaya daga cikin 'yan uwan Sadiq. Surayya ce kaɗai ta sha ruwa har na samu ƙarfin halin cewa zan musu girki. Ta ce za su tafi, ba wanda ya san sun zo. Har ga Allah sai na ji Surayya ta burge ni. Ta burge ni. Ƙara kallo na ta yi. Tana cewa kar na sake, kar na sa damuwa a zuciyata. Komai zai zo da sauƙi, na kwantar da hankalina. Sajida kuwa da mun haɗa ido sai ta harare ni cikin kallon tsana. Dama na san ba kowa ne zai karɓi maganata ba, zan fuskanci tarin ƙalubale. Tun ballantana da za su tafi, Surayya ta riƙe hannayena tana kallon cikin idanuwana ta ce ki kwantar da hankalinki Asiya. Babu abin da zai faru, Sadiq ƙanina ne kuma muna ɗasa da shi. Yana ji da ni, ni ma kuma ina ji da shi, kaf danginmu ba shi da abokiyar shawara kamata. Na yi mamakin da bai iya sanar da ni labarin ki ba. Na yi masa uzurin halinsa ne na taimako wanda ke neman taimako, sai dai ba zan taɓa masa uzurin ɓoye mana wannan gagarumin abun ba, tunda abu ne da ya shafi rayuwar aure. So ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce insha Allah. Sai na ji hawaye sun cika min kwarmin idanuwana, na fara yi mata godiya. Ta ce ba komai. Sannan ta jaddada mun na cire damuwa, har tana zolaya ta akan ina ɗauke da bebin su, kada ne musu asara. Sai gashi ina dariya. Sajida ko ta fita mota saboda ta kasa zama, gani take kamar kunnuwan Surayya sun toshe ne, ta tsaya tana saurare na kuma har tana neman goyon bayana. Suna tafiya na koma falo na zauna kan kujera na saki kuka. Ta wani ɓangaren in na duba Surayya sai na ji kamar na samu salama. Ta wani fannin kuma in na tuna ire-iren su Sajida sai na ji na raunana. Na shiga uku, ina zan saka kaina in har Asadi ya rabu da ni? Na tabbata rayuwata sai ta bi baya ƙuntata matuƙar hakan ta faru. Surayya da Sajida akan hanyarsu ta koma Gusau, direba na gidan baya yana tuƙi, su kuma suna gidan baya. Surayya ko mijinta bata gaya gaskiya ba, sai cewa ta Umma ce ta aike ta, Sajida kuma za ta raka ta. Kowannensu ya shiru, zuciyarsa na saƙa musu tunani iri-iri. Surayya tunaninta ya zurfafa, sannan ba irin na kowa ba ne. Damuwarta ɗaya ne, yadda su Umma za su karɓi maganar. Uwa uba kuma inna ni ta san akwai babban ƙalubale. Ballantana su san labarin Asiya. Sannan ta ga alamun za su ƙyamace ta jin ita bazawara ce. Sannan ga Sultana bata san ta ina za su karɓi maganar ba. Ba ta jin Abba, shi yana da sauƙin kai. Umma ce abin ji saboda ba lallai ta yarda da abin da za ta ji ko za ta gani ba. Sadiq ya yi kuskure kuma ya zama dole a nuna masa rashin kyautawarsa. Sai a yanzu abubuwa ke da kanta daki-daki. Ta tuna yadda aka sha fama da shi kan auren Sultana tun a wancan lokacin. Ashe yana da dalilinsa. Dama ita fa ta yi wannan hasashen na cewa akwai wani abu a Zariyan nan da yake ɗauke mishi hankali. Ta kira Tahir ta tambaye shi, ya mata ƙarya. Tana ma mamakin wayon Sadiq har ya iya aure a ɓoye. Ya kama wa mata haya suna zaune tare har tsawon wannan lokacin ba wanda ya sani. Lallai abin a jinjina masa ne. A gefe ɗaya kuma zuciyarta na tausayin Hasiya. Hasiya da ya ɗarsan mata ba laifinta ba ne, amma sai gashi tana shiga gararin rayuwa saboda haka. Sannan har ita ma Sadiq ya yaudare ta, don ma zuciyar mace ce da rauni. Sannan tsakanin mata da miji sai Allah. Amma ai ko ɓangaren hana ta haihuwa ya ci amanarta. Amma ko ma menene, Allah ya nuna ishararsa. Shi ya ƙulla auren su kuma shi ya nuna cewa akwai zuri'a a tsakaninsu. Tunaninta yana tafiya ne kan yadda za ta iya gaya wa Umma da Abba wannan labarin. Ba Sadiq za ta taimaka ba, Hasiya ce wacce ta yi matuƙar jin tausayinta. Tana cikin halin da take buƙatar taimako. Sadiq kuma can ya ƙara da shi da ya kira ruwa, shi ruwa zai cinye. Za ta dai tsaya tsayin daka ta ga an yi wa Hasiya adalci ko domin cikin da ke jikinta na Sadiq ɗin. Amma tabbas sai ya karɓi hukuncin abin da ya aikata, sai ya gane ba shi da wayo. Ba za ta yarda ta kare shi ba, gwara ya gane kuskurensa nan gaba ba zai ƙara gigin aikata haka ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.